Tashi baran-baran tsakanin ƙungiyar ƙwadago wato NLC da gwamnatin tarayya kan cire tallafin mai. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa zama dai ya yi ƙamari tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙungiyar NLC ta ƙwadago kan tsarin cire tallafin mai. Sannan kuma za ku ji mu da cewa NLC ta fitar da wasu sharuɗa na cewa sai an bi su kafin nan ta yadda a cire tallafin mai a Najeriya. Sannan kuma za ku ji mu da cewa Bola Ahmed Tinubu dai ya yi wannan furuci na cire tallafin mai a jawabinsa da ya gabatar bayan rantsar da shi a ranar wato Monday, wato 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ganawar da aka yi tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar game da batun janye tallafin mai ta tashi baran-baran ba tare da cimma wata matsaya ba. Nasir Kabiru, sakataren tsare-tsare na NLC ne ya tabbatarwa da BBC hakan, inda ya ce ƙungiyarsu sam ba za ta amince da tsare-tsaren da gwamnati ta yi ba game da janye tallafin na man fetur ba. A cewarsa, buƙatar su ita ce a inganta sufuri a kuma yalwata rayuwar ma'aikata kafin a soma aiwatar da tsarin. An dai shiga tattaunawa ce da ƙarfe 4 na yammacin yau Laraba a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Ganawar ta samu wakilai daga ɓangaren gwamnati da kuma da suka hada da Dele Alake, kakakin shugaba Bola Ahmed Tinubu, da kuma shugaban kamfanin mai na ƙasar wato NNPC, Mele Kyari. Sauran jami'an gwamnatin sun hada da gwamnan Babban Bankin Najeriya wato Godwin Emefiele, da tsohon gwamnan jihar Edo da Adam Oshiomhole wato Adams Oshiomhole. A nata ɓangaren, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta samu wakilcin shugaban NLC Joe Ajaero da shugaban TUC Festus Osifo. Gwamnatin na bayar da tallafin ne wato gwamnatin na bayar da tallafin ne domin kada a sayarwa al'ummar ta man fetur a kuɗi daidai da ainihin farashin kowace lita, bayan la'akari da kuɗin da aka kashe wajen ɗawainiyar shiga da man fetur daga ƙetare. Sannan kuma a wani labarin na daban kuma za ku ji mu da cewa a inda Bola Ahmed Tinubu ya ce dole ne jami'an tsaron Najeriya su ninka ƙoƙarin da suke yi a kan da. Ya yi wannan furici ne a lokacin da ya shiga ofishinsa ya yi ganawar da wato shugabannin jami'an tsaro na ƙasar nan da suka hada da sojojin ƙasa, sojojin ruwa da kuma sojojin sama da kuma wasu jami'an tsaro kamar polis. Ya yi wannan furicin ne a inda ya yaba da ainihin ƙoƙarin da suke bayarwa, sannan kuma ya nemi da su ninka ƙoƙarin da suke bayarwa. Sannan kuma a wani labarin na daban kuma, batun cire tallafin man fetur ya zama tamkan ƙadangaren bakin tulu a gwamnatoci biyu da suka shuɗe, kuma a yanzu ya fara barazana ga sabuwar gwamnatin da ta kama mulki a makon nan da muke ciki. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da danna mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.